Malam, don Allah menene hukuncin interest a Musulunci? Misali, karɓar mortgage na gida ko kuɗi da interest. Na ga wasu malamai suna cewa a babin larura ana iya yi, amma ni ban fahimci abin sosai ba har yanzu. To, interest a usury, riba kenan. Asali sunansa usury, shine riba. A Larabci kuma sunansa riba, amma saboda sharrin shaidan sai aka sa kalmar interest, wanda kowa yana da interest nasa, amma maimakon kalmar riba sai a ce interest. A Larabci sunansa riba, amma shaidan sai sa sai aka ce wai fa'ida, wato fa'ida ne ba interest ba. Ala ayi halin, riba wannan ittifakan kowane musulmi ya san haramun ne. Ga Suratul Baqara aya ta 275: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Kuma ga ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbi min Allahi wa rasulihi, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. A wannan aya Allah bayyana masu cin riba ma in ba su daina ba a musu shelan yaƙi da Allah, shine su yi shirin yaƙi da su da Allah. Ayar farko Allah ya ce masu cin riba ba su miƙewa daga kabarinsu ko a filin kiyama, sai dai kawai suna faɗuwa kamar yadda wanda aljani ya buge shi yake faɗuwa. A cikin hadisi a Muslim, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce: la'ana Rasulullah akilar riba wa mukilahu. Annabi ya tsine wa mai cin riba da kuma wanda yake wakilci akan riba. A wani hadisi ya ce: al-akhidhu wal mu'ti sawa'un, da wanda ke karɓa da wanda ake bashi duka ɗaya ne, Allah ya tsine musu. A don haka tambaya akan riba, duk musulmi ai ya san riba haramun ne, babu sauƙi a kanta. Tambaya ta biyu akan abin da ya shafi mortgage. A mortgage al'asulu, kamar yadda ka faɗa, wasu malamai sun halattar, ana iya samu. Kamar a malaman Hanafiya akwai waɗanda suke iya gada sharaɗi idan mutum yana ƙasar waɗanda ba musulmai ba kuma bayi da wani hanya na iya samun wajen zama sai ta ɓangaren mortgage a gida ko abin da ya kama da wannan, kuma ƙasar daman ba ta musulmai ba ne, suka ce dalilin zamansa a ƙasar waɗanda ba musulmai ba ya halatta ya mortgage, amma da sharaɗi ƙasar ba ta musulmai ba ce. Maybe kuma wata buƙata ta tilasta dole ya zauna a wurin, kamar ya je da awa ne karantarwa ko abin da ya kama da wannan. To a nan suka ce yana halatta. Daga baya akwai Dr. Kardawi, shi ma yana da fahimtar halasci a babin ƙasar da ba ta musulmai ba. Amma ko a nan magana mafi inganci haƙura shi ya fi dacewa, ko da a ƙasar da ba ta musulmai ba ne. Ai babu wata ƙasar da Allah ya tilasta wa musulmi sai ya rayu a cikinta. Babu wata ƙasa a duniya, ko Makka da Madina ai ba wajibi ba ne. Inda wajibi ne da duk muna can, kuma ba zai ɗauke mu ba. Babu wata ƙasa da ba take zama wajibi. Duk falalan Makka, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya zama a Makka, Ɗa'ifa ya koma ya zauna. Yana da iko, sai dai ya shigo ya yi umra, ya shigo ya sallah, ya fita. Me dalili? Ya ce ayar da Allah ya ce: wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiku min azabin alim. A Makka wanda ya ɗaura niyyar zunubi ma, sabon Allah bai yi ba, Allah ya ce za mu masa azaba. Duk duniya babu wani garin da niyyar sabo kadai za ka yi mutum ya shiga wuta in ba Makka ba. Akan wannan ya ce ba zai zama a garin ba. Abin da niyya kadai za ka yi a ce akwai azaba mai raɗaɗi, to yayi kuma ga wanda ya laifin? Wannan yasa sai ya koma Ta'ifa ya zauna, sai ya shigo ya sallan Juma'a, ya shigo ya ibada, ya umra, ya koma. Yana tsoron ya ma rayu a wurin kada ya niyyar sabon Allah bai yin ba a masa azaba. To ya kuma ga wani gari in har akwai sahabin da ke da fahimtar haka a Makka, tare da cewa fahimtarsa ba ita ce mafi rinjaye ba, amma kuma sahabi ne wanda Annabi ya masa kirari da sanin Qur'ani, kuma ya fassara Qur'anin, kuma shine habarul umma, shine malamin al'umman nan gabaki ɗayanta. Amma duk da haka fahimtarsa kenan. Kaga kenan ai babu wata ƙasar da zama a cikin ta ya zama wajibi. Asluha hiya mu'amala ribawiyya muharrama. Asalin mortgage mu'amala ce ta riba wacce addinin Musulunci ya haramta ta. Shi al-iqrab ne bi fa'ida rabawiyya, za a baka bashi ne da na riba, kuma sai a ce me, ga wani interest amma na riba ne. Kai kake bukatan gida, sai wani kamfani na mortgage ko wani abin da ya kama da haka ya saya maka, sai ya ƙara interest akan wannan gidan. Wannan da ya ƙara ɗin za ka biya shi zuwa lokaci kaza, kuma ka ƙara kuɗin interest a kai. Wannan shine tsari na mortgage. A Musulunci wannan bai halatta ba.
Idan mafita kake nema, ai cewa Allah ya fattaqo ne, cewa me? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya takawa, Allah zai bashi mafita. Abinda ba mu gane, da barbarin mu ba sa ba mu mafita, Allah kaɗai yake ba da mafita. Amma har a yanzu musulmi ya gagari yaƙinin cewa duk abin da ya dame ni Allah ne zai bani. Shi yasa sai mu tsaya, to ai tun ba haka ba ba zai yiwu ba. To matsalar shine wayan mu ne yake bamu ko Allah subhanahu wataala ne yake bayarwa? Duk fa abin da kake nema da wayanka, ko Allah ya baka, zai cire albarkar da ke cikin sa. Abubuwa da dama yanzu akwai su a bayan ƙasa, amma Allah ya cire albarka. So da haka waɗanda suka yi fatawa, akwai Hanafiya suna yi, sannan a cikin malaman baya akwai irin su Dr. Kardawi sun yi fatawar, amma malamai da dama sun musu raddi akan rashin halascin haka. Akwai Sheikh Salih As-Sadi, ya yi littafi mujalladi guda don yin raddi akan malaman da ke ba da fatawan halascin mortgaging na dukiya da interest a ciki. Sunan littafin Waqafat Hadi'a ma'a Fatwa Ibahatul Qurud Ar-Rabawiyya. Shine littafin Waqafat Hadi'a, wato ka tsaya ka yi tunani a cikin nutsuwa tare da fatawoyin malaman da ke halattar da cin bashi tare da riba kawai mai litamwil shira'il masakin wal mujtama'at fil mujtama'at al gharbiyya, dan sayan gida a ainihin Western world. Littafin mujalladi guda ya rubuta akan cewa wannan babu uzuri na shari'a. Ala ayi halin, idan musulmi ya riga yayi, muna fatan Allah ya yafe masa. Wanda bai yi ba, nasihar shine kada yayi. Al'amarin riba kullum idan kana ciki, take sai ka tuba. In har ka riga ka nemi gida da haka ko mota da haka, kai istighfari. Abinda baka kammala baka kammala biyan su. Allah subhanahu wataala ya sauwake maka. Amma wanda bai fara ba, magana mafi ganci kada ya fara. Ya duba waɗanda za su bashi soft loan, ko da wasu aminansa ne ko abokanansa ko wasu 'yan kasuwa da suka aminta su taimaka masa da wani abu ya ga yadda zai. Wannan shi ya fi dacewa, ko kuma bankuna na musulunci. Duk da dai tambayar tasa ta biyu akan bankin musulunci.